Wanda muka haɗu a wannan makaranta wacce take makaranta ta karantar da ilimi da fasaha ta wannan gari na Bichi, da kuma jagororinmu da suka zo daga cikin birnin Kano, da mu da muka haɗu a wannan guri a daidai wannan lokaci domin gabatar da abin da muka alkawarta, kuma a yanzu take ƙarƙashin babban malami a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, hafizahullah. Shi malam, Allah ka ji kansa, Allah ya gafarta mishi, tare da malamin sa na tauhidi. Muna addu'a ga babban malami Fadilatu Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, a Sheikh Sa'id Hassan Jingir, a Sheikh Nasir Armuhi da a Sheikh Isa Waziri Gombe, da sauran malumanmu a matakin ƙasa waɗanda tun farar safiyar wannan ƙungiya su ne suka yi saran daji na kafa wannan ƙungiya, wanda suka yi ta ɗawainiya tare da shi mu'assis. Allah ka ji kan malam, Allah ka yi mishi gafara, da duk wanda suka taimaka a wajen ƙarfafa wannan aiki na alkhairi wanda gashi ya haifar da makarantu a matakai daban-daban da alherori da yawa wanda ƙirga su kai tsaye ba zai yi ba. Muna addu'a Allah ka ji kan waɗannan bayi naka wanda suka gabata mana aiki na alkhairi, musamman shi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da manyan almajiransu da mabiya waɗanda Allah ya karɓi rayuwarsu. Allah ka ji kansu, Allah ya gafarta musu. To kwanan nan a cikin garin Kano su Malam Abdullahi Balalau, wanda su ma har yanzu suna da'awar Izala kuma suna cewa amma sabuwar headquarters su Abuja, wanda za su ɗauka shine aƙida ce ta Izala a saka mata su fita da'awa, a saka mata su ringa aiki na agaji. To malami a cikinsu wanda suka ɗauke shi jagora a majalisar malamansu, Malam Ibrahim Jalo Jalingo, ya yi rubutu ta kafafen midiya inda ya nuna sunna ce, ya kafa kuma dalili da wani hadisi. Haka kuma maluma makamantansa su ma duka sun nuna abin da suka yi ɗin sunna ne. To mun san cewa wannan al'amari na mata su yi wa'azi, su yi agaji, tun a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da a Sheikh Ismail Idris yana da rai aka fara wannan motsi, wanda wayannan manyan maluma na addini suka taushe abin, domin ƙungiyar Izala duk abin da za ta yi takan yi abin da duk inda aka nutsa aka nutso za a samu magabata a kai. To shi yasa lura da maganar magabatanmu, ni ɗan ƙaramin ɗan ƙaramin ƙanƙanin ƙanƙanin almajirinsu na ce bid'a ce kuma abin ƙi, kuma in Allah ya da zan kawo dalilai wanda suka nuna lalle bid'a ce. To kun ga ko idan Izala an kafa ta don gusar da bid'a, sai kuma ta zo ta dasa bid'a, an samu naƙasu. To ƴan uwa musulmi, kafin wannan ƙungiya, alkhairin da manyan maluma na sunna suka yi mana tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa wanda ya asasa wannan ƙungiya, ba za mu gushe ba mu ne musu addu'a, saboda Allah subhanahu wata'ala ya ce: wallazina ja'u min ba'di.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Sheikh Sabuni a cikin wani littafin da ya kira shi addu'a, wanda yake wato ya ce du'a'ul anbiya was salihin. To ya kawo hujjoji, sai yake cewa hujjatu du'a'i liman salafa, Sai ce hujja ta a yi addu'a ga wanda suka riga mu gidan gaskiya. Sai kawo wannan aya ya ce wallazina ja'u min ba'dihim, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce kuma waɗanda suka zo daga bayan su waɗancan magabata sahabbai farar safiya har zuwa tashin kiyama, in dai mutum mumini ne, ya na ga abin da suke faɗa, rabba na gafir lana, ya Allah kai mana gafara, wali ikwana allazina sabaquna bil iman, da ƴan uwanmu wanda suka riga mu da imani, wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Suka ce kuma su wa'annan bayin Allah, kar ka sa gilli a cikin zukatanmu mu ji gaba tsakaninmu da sahabbai, Allah ya ƙara yarda gare su, tabi'ai da tabi'in tabi'ina da sauran malaman sunna. Ya Allah, wato kai mai tausayi ne kuma mai jin kai ne. ‘Yan uwa musulmi, lokacin da aka sa wannan muhadara, mutane da yawa sun yi rubuce-rubuce. Wani a cikin rubutunsa sai ce za ku ji addu'o'i da kwatance-kwatance. Suka ne shi a gurinsa, wai a tare a yi wa magabata addu'a irin wannan taro, to su ba tarbiyyarsu ba ce. To mu kuma gashi Ubangiji ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Kuma maganganun su na cewa ana kwatance kwatance ai shine amsal. Ubangiji da kansa ya ce wa yadribullahu al-amsal.
وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون.
Kun ga kenan duk malamai su suke fahimtar misali yana da mahimmanci a fahimta. Duk littattafai na duniya tun daga firamare har ka zama profesa, a littafin da za ka karanta ka zama wannan matsayi, to wanda ya rubuta littafin in bai sa amsal misalai a ciki ba, ba za a gane shi ba. Don haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya buga misali yadda za a gane tauhidi, ya buga misali yadda za a gane kadaitarsa ta Allah, Allah ya buga misali da yawa a cikin Alkur'ani. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga misalai da yawa. To don haka malami rabbani yana buga misali ne don ka gane. To su suna kiran waɗannan misalai kwatance-kwatance, wato don izgilanci. Wannan su suka su ta jiyo addinin su ne yake samun tsatsa da sankara, Allah ka tsare mu. To ƴan uwa musulmi, a wannan ƙarƙashin wannan aya muna addu'a Allah ka ƙara tsira da aminci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ƙara yarda ga sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farar safiya, tabi'ai, tabi'u tabi'ina da wanda suka bi su har izuwa yau da takawa, Allah ka yi musu rahama. Malumanmu na addini, Fazlatu Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, a Sheikh Usman bin Fodi, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da sauran maluman, Allah muna roƙonka Allah ka ji kansu, Allah ya gafarta musu. Sannan muna godiya mara iyaka ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan aiki da wayannan bayan Allah suka assasa, yau da za su zo duniya a Sheikh Ismail Idris ba zai iya kirge makarantu na mu'assasa wanda almajiran suka kafa ba. Babu yaudara akan wannan ɓangare, su masu rigima da wannan ƙungiya sun san da wannan. Makarantu na firamare ibtida'iyya ko dama ga sunan burjik a faɗin Najeriya da wajenta. Sanawiya a yayi 'yan sakandare sakandare har ta science ana da ita, ba yaudara. Sannan diploma diploma an jima ana fitar da 'yan sakandare da 'yan diploma, wasu na ABU Zaria sun gama, wasu ma doctors ne, wasu sun je Bayero University da sauran jami'o'i har waje an fita daga wannan wato makarantu na ƙungiyar Izala. Sannan ga NCE an kafa Colleges of Education, babu wasa ba wargi, wanda National Commission for Colleges of Education sun zo sun yi accrediting ɗin wayannan makarantu, suna fitar da wato ɗalibai wanda suke masu ƙwarin ilimi. Muna da irin wannan NCE a Gombe, muna da ita a Potiskum, muna da ita ainihin a Bauchi, muna da ita a ainihin Nasarawa State da sauran gurare waɗanda Allah ya tabbatar da wannan abu. Muna gode wa Allah. Ga jami'o'i na in ka ɗau hanyar Bauchi daga Jos, ga filin jami'a nan babba, Izala ba ta yaudara, In Allah ya yarda, wannan jami'a tana nan tafi kamar yadda can makarantu yanzu ake fidda ɗalibai masu ƙwarin ilimi. Allah ka saka da alkhairi. Godiya ga Allah subhanahu wata'ala, alhamdulillahi allazi bi ni'mati tatimmu salihah. Bayan haka kuma, 'yan uwa musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Khiyar a'immatikum allazina tuhibbunahum wa yuhibbunakum wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum." Zaɓaɓɓun jagororinku su ne waɗanda kuke son su suke son ku, kuke musu addu'a suke muku addu'a. Wallahi tallahi muna ƙaunar Fadilati Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir a matsayinsa na shugabanmu. Muna ƙaunar Fadilati Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun a matsayin shugabanmu. Muna ƙaunar, muna son Fadilati Sheikh Sa'id Hassan Jingir, uban matasa, mufti na 'yan agaji na ƙasa. Wallahi muna ƙaunar shi don girman Allah. Haka muna ƙaunar a Sheikh Nasir Abdulmuhyi, Abdul Nasir Almuhyi, shugaban gudanarwa na wannan ƙungiya, da kuma a Sheikh Isa Waziri Gombe. Wallahi muna ƙaunar su. Haka kuma muna ƙaunar jagororinmu, shugabanninmu na malamai na jihohi, gudanarwa da agaji. Sai ka je filin wa'azi za ka fahimci wallahi muna ƙaunar shugabanninmu, suna ƙaunar. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zaɓaɓɓu shine wanda kuke ƙaunar su suke ƙaunar ku, kuke musu addu'a suke muku addu'a. Saboda haka muna addu'a ga babban malamin Fallati Sheikh a Sani Yahaya Jingir, hafizahullah. Allah ka kare malam, Allah ka ƙara masa imani, Allah ka ƙara masa ɗaukaka, Allah ka ƙara masa kariya. Wannan jagoranci na halifanci da yake, Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ka ƙara ƙarfafa shi a gwadaban sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɗan uwa musulmi, yau kamar yadda na faɗa, 11 ga watan Rabiul Awwal, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam 1443 hijiriya, wanda ya daidai da 16 ga watan 10, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam 2021 in sahal kabar. Dalilai da suka wajabta wannan muhadara, wato kamar yadda muka faɗa, su Malam Abdullahi Bala Lau sun taru da sunan Izala, suka kira wata mace tsakiyarsu, suka ce sun kafa shugabanci na jihar Kano, kenan sauran jihohi ma duka za su kafa na mata du'at masu wa'azi, cikinsu haɗa 'yan agaji mata, kuma suka kira abin nan sunna ne. To mu kuma ya zama wajibi dan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abu Sa'id al-Khudri ya fidda hadisi yake cewa: "Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi." Wanda duk ya ga wani abin ki wanda ya saba wa shari'a, to ya canza shi da hannunsa. To mu ba hukuma ba ne, ba za mu iya canza da hannunmu ba. Fa in lam yastadi fa bi lisanihi, idan ba zai iya ba to ya canza da harshensa. Don haka a matsayinmu na ƙanana ƙanana ƙananan almajiran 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 malamanmu, to lalle ne muna da abin cewa mu ce wannan abin ba daidai ba ne, kuma mai nuni da nassoshi na shari'a. Fa in lam yastadi fa bi qalbihi, in ba zai iya ba da zuciyarsa, wa zalika adhaful iman. Ba ma so mu zauna a mafi raunin imani. Wannan hadisi Muslim ne ya rawaito. Don haka wannan ƙabiya ta saka mata a wajen wa'azi, mun ɗau hujjar da suka kafa a matsayin hujja ta mata su abin nan, su fito da matsayin da sunan Nisa'u Sunna, su ringa yin da'awa a gurare daban-daban, kuma har ma za mu gan su ta shiga tsakiyar mazaje gaban waɗannan dattijai tana magana, ita wannan baiwa Allah wanda aka jefa ta a ciki. Sannan muna nuni akan cewa cikin maganarsu suna cewa da Allah gwamna da waye da waye a saya musu motoci yadda za su ji daɗin zirga-zirga na da'awa ko? Bayan uwa musulmi, a shi shugaban malamansu da suka kafa, Malam Ibrahim Jalo Jalingo, wanda suka ɗauke shi a matsayin jagora a fannin malumansu, Ya yi rubutu, kuma a rubutunsa ya ba da hujja wacce take ita ce suka dogara da ita suka yi wannan aiki nasu, wanda in Allah ya yarda za mu ɗau wannan hadisi, za mu ga cewa shin hujja ce, sannan kuma za mu ga me malaman duniya suka faɗa akan mata su fita don yin wa'azi. Wannan hadisi, kamar yadda shi kansa ya rubuta a rubutunsa, hadisi ne wanda a cikin ruwat na hadisan akwai Ibn Hibban da ainihin sauran malama wanda za mu ji a gaba. Amma matanin hadisin kamar yadda shi ya rubuta, akwai wato in aka ɗauko isnadin hadisin har ya kawo Alwasidi, ya zo an Abi Balja Yahaya bin Abi Sulaim qala ra'aytu Samra bintan Haik. Ya ce shi wannan Abu Balj Yahaya bin Abi Sulaim ya ce ya ga Samra'u yar Nuhaik wacce take wakalat kad adrakatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya faɗa a hadisin, ta riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato alaiha dir'un galizun, tana da wato wani sulke mai kauri, wa kimarun galizun, da kuma wani mayafi mai kauri, ma'ana ta yi shiga ta musulunci. Biye da ha sauɗin, a hannunta akwai bulala, tu'addibun nasa, tana ba mutane, tana ladabtar da mutane da bulala. Wa ta'mur bil ma'rufi, kuma tana umarni da abin da yake shari'a ta sani, wa tanha anil munkar. Wannan shine hujjarsa, ta'muru bil ma'ruf wa tanha anil munkar, kuma ga ta mace ce. To jama'a, wannan hadisi kuma abin nan ya ce a wani rubutun cewa mace na iya wa'azi don kuwa muryarta ba al'aura ba ce. Waɗannan su ne magana biyu wanda a abin nan ya kamata mu bi maganganun. A mai maluma na duniya suka faɗa game da wannan lamari, dole ne mu bi asar na maluma. Saboda haka dangane da wato hujjar Malam Ibrahim Jalo Jalingo da ya kafa a matsayin wato da hadisin Samra, wato akwai illoli kamar haka. Shi wancan hadisi na abin nan na Samra, a farko akwai illoli a hadisin ko asar ɗin, dan ba hadisi marfu'i ba ne. Kamar shi Abu Sulaim, wato Abu Balja, shi Abu Balja, to ai kun ga ba sahabi ba ne, mun gane? Sannan a bai rafa in hadisin ba, kawai ya ce ra'aitu Samra'a bintan Haik, na ganta shi, kun ga ba kamar labari asar ne yake magana, mun gane? To wannan bayani da ya yi, mun gane ko? To malama sun yi maganganu a kai wannan matsala. Kafin mu fara bayani akan hadisin, yana da kyau mu sani ta faru a India da Jordan da Oman da Pakistan da makamantansu. Idan muka duba fatawoyi da aka ringa aikowa Rabitatul Alamul Islami, to daga wannan garuruwan duka akwai mata masu wannan yunkurin na fita su yi wa'azi. To wannan hadisi da shi abin nan a shi Malam Ibrahim Jalo Jalo ya kawo, to kamar yadda na faɗa, wato akwai illoli manya guda biyu. Na farko, asar ɗin na hadisin akwai illoli, sannan shi wanda ya ka illolin ya ce akwai rauni ma akan kisar gaba ɗaya. Maluma abin da suka ce shine in ya inganta, to abin da ya zo a asar in ta inganta shine Sayyidina Umar, Allah ya kare da a gare shi, shine ya zaɓe ta akan shiga cikin kasuwanni a matsayinta na gyatuma, idan ta ga ana nema a albus ta ce kar a yi. Abinda malamai suka ce kenan a lokacin Sayyidina Umar wannan abin ya kasance, in ya inganta. To amma duk da haka sai wani malami ya ce hazal kabar da'ifun, Ya ce wannan labari yana da rauni. Wa qad a jawwad isnadu Albani rahimahullah, amma duk cikin malamai Imam Albani shine ya ce ya wato jayidu, ya inganta shi, ce abu hadisi ne mai kyau. Amma ice wa haqiqatul amri laysat kazalik, amma haƙiƙan al'amarin ba abun ba haka yake ba, domin Imam Albani shi ma zai iya kuskure. Akwai magana biyu, shi kansa Imam Albani ba ra'ayinsa ba ne mata su fita da'awa. Saboda haka wannan ko Imam Albani ya inganta ba dan ya zama hujja a fita a yi da'awan mata ba, amma a gaba za mu ji. A cikin maganar Imam Tabarani ya kawo yake cewa haddasana Abdullahi bin Ahmad bin Hanbal haddasani abi haddasani, haddai ruwaya ta zo an Abi Balj Yahya bin Abi Sulaim kala, shi Abi Balj ɗin Yahya bin Abi Sulaim shine ya ce ra'aitu Samra bintan Haik wa kanat qad adrakat an-nabiy sallallahu alaihi wasallam alaiha dir'un ghalizun wa qimarun ghalizun biyadiha sawdin tu'addibu an-nasa wa ta'muru bil ma'rufi wa tanha 'anil munkar. Sai ya ce wa fi hadha al-isnad waham, ya ce a wannan isnadin akwai wahami. Mun gane ko? Fa Abu Balj, wannan Abu Balj ya ce Yahya bin Sulaim, ya ce huwa Yahya bin Abi Sulaim wa yuqalu lahu al-Kabir. Shi wannan Abu Balj al-Kabir ake ce masa, akwai Abu Balj al-Sagir kuma. Litamyiz, dan malama na abin nan turbuwar ta'dil, in an faɗi Yahya bin Abi Sulaim suka ce al-Kabir litamyiz. Fa hadha lan yazbut anhu sima'u min Samra. Shi wannan da aka kawo wannan isnadi, malamin hadisi suka ce ba a samu tabbas, ma'ana babu wani hujja da ya nuna cewa sun yi zamani da Samra har ya ji magana da gare ta ko ya ganta tana wani abu. Shi wannan Yahya bin Abi Sulaim, mun gane ko? Kun ga wahami ne. Sannan a kun ga ko iya nan ma a ce ya inganta, aka zo aka ce ai bai rayuwa da wacce ya ce ya ga tana abun ba. Kun ga akwai suka, akwai illa a nan ko? Sai aka ce to amma wa inna ma sami'a minha, wa inna ma man sami'a minha huwa as-saghir, shine Abu Balj as-Saghir. Wancan Abu Balj as-Saghir sunansa Abu Baljin Jariya bin Baljin, shi kuma a fannin hadisai majahulin ne. Kenan ko wannan din ne wanda aka tabbatar ya rayu da ita Samra, Allah ya kare ta a gare ta, in ya inganta ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam din ko? To shi kansa suka ce majahulin ne. Babban malami Daraqutni ya ce Jariyat bin Balj as-Saghir Abu Balj al-Wasiti rawa an Layl bin Layla wa huwa mimman yu'addu fi sahaba wa an Samra bint al ila akhir. Sai wato a can ƙarshe a sai aka kawo ruwaya ta dai hadisin wanda shi Abu Balj Jariya bin Balj shi kuma ya kawo ta. Mun gane ko? To a ƙarshe mai malamai suka ce, sai aka ce na farko shi Abu Balj wancan abin nan asagir, sai aka ce shi majahulin ne. Wannan kuma Abu Balj Yahya bin Abi Sulaim wanda Malam Jali ya kawo shi, sai aka ce to shi bai ma rayuwa da ita Samra ba. Sai ce kuma sun san cewa iktalafu fi, shi kansa Yahya bin Abi Sulaim din an yi saɓani, kamar yadda Ibn Ma'in a wa Ibn Sa'ad wa Nasa'i wa Daraqutni, wato su wasa uku sun ce ingantacce ne. Amma mun gane ko? Shi kuma Imam Bukhari sai ce fihi nazaru. Shi wannan mai rawar hadisi su sun ce ya inganta, shi kuma ya ce fihi nazaru. Ko iya nan aka tsaya ba matsala a cikin hadisin? Ko ga a cikin wannan hadisin akwai. Sannan a ƙarshe Ibn Hibbanin wa zakarahu Ibn Hibbanin ya ce yukhdi'u.
In dai wato wannan Yahaya ne bin Abi Sulaim, to kana yukhdi'u, yana kuskure. Mun gane? To sai a bayan Ibn Hibban ya ce yukhdi'u, qala Ibn Hajar, sai Ibn Hajar Allah al-Asqalani ya ce na'am, yukhdi'u, yana kuskure. Yake cewa domin me? A da shi sadukun ne, rubbama akda. Ya ce yana faɗin gaskiya amma ɗaya yana yin kuskure. Shi ya bin Bat wanda aka ce bai zamani da Samra ba. To sannan sai mala ya ce wal haqqu ma qala Ibn Hibban, ara Allah yuhtaj biman farada min ruwaya. Sai malami a cikin littafin nan Al-Majruhina ya ce abin da Ibn Hibban ya tafi a kai kan cewa yana kuskure, majhulin ne, ina ganin ba za a buƙatu da duk ruwaya da ya kaɗaita da ita ba, kuma shi kaɗai ya kaɗaita da wannan ruwaya. To kun ga anan, kun ga akwai taraddudi akan hadisi, akan asar ɗin, dan ba hadisi ba ne. To amma da aka ce Albani shi ya inganta wannan hadisi wanda har ya kafa dalili da shi, idan muka duba Silsilatu Sahihat, juz'i na 6, shafi na 401, hadisi mai lamba 2680, wanda yake magana akan mamin imra'atin tuqaddimu salasan min alwaladi. Mun gane ko? Duk matar da ta gabatar da 'ya'ya uku, ma'ana suka mutu a gabanta. Mun gane ko? Wato ta tasibhunna, wato tana neman ladansu, ta tasibuhunna illa dakalatul janna. Ma min imra'atin tuqaddimu salasan min alwaladi, babu wata mace wacce za ta gabatar da 'ya'ya uku, ma'ana 'ya'ya uku su mutu a hannunta, ta tasibuhunna, tana neman ladan su 'ya'yan wanda suka rasu, illa dakalatul janna, sai Allah ya sa ta cikin aljanna in dai tana neman lada da mutuwar yara, ma'ana ba ta wasu maganganu ba, ta yi istirja'i, ta koma ga Allah. Faqalat imra'atun minhunna aw isnani, sai take cewa ko biyu ne suka riga suka rasu. Qala aw isnani, sai manzo Allah sai ce ko uku. To wannan hadisi sai a shi iyanan ya ɗau aw isnani ko biyu. Mun gane ko? A sai Albani rahimahullah dan a silsila ne yana bayani akai. So makala sai ce qultu, wannan magana ta waye kenan? Sai ce shi dalilin kafa wannan dalili saboda asalin hadisi mata ne suka ce ya Rasulallah, kullum ranar maza ce, mu ma ka sa mana wata rana ka zo kai mana wa'azi. To a ran da ya sa wa'azin shine ya zo a cikin wa'azin ya ce ma min imra'atin tuqaddimu salasan min alwaladi ta tasibuhunna illa dakalatil janna, faqalat imra'atun minhunna aw isnani, qala aw isnani. To wannan hadisin dalilin karanta shi mata ne suka kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya musu wa'azi ko? Sai Imam Albani yake cewa to kenan maza ne ya kamata su karanta da mata, ba mata ne za su to su shigo masallaci su hau kan mambari su yi muku wa'azi ko su ce ku tare za su yi muku muhadara, amma maza su suke wa mata ne wa'azi. To a ƙarƙashin wannan sai Imam Albani, kowa yake so ya duba Silsilatul Sahihat, mun gane ko, juz'i na 6, shafi na 406, hadisi na 2680, ya ga wannan magana. Ya ce qultu amma ma sha a huna fi Damashq, wato fi awaniyatul akhir. Ya ce amma abin da ya yi yawa a cikin garin nan namu na Damashq a cikin waɗannan lokuta na ƙarshen nan, min irtiyadin nisa'ilil masajidi, wato ta yadda mata ke kaiwa da komowa a masallatai su fito daga gidajensu, fi auqatin mu'ayyana, a wasu lokaci ayyanannu, liyasma'na darsan, dan su ringa jin darasi, min ihdahunna, su sa ɗaya a ciki, sauran suna darasi, mimman yusummuna Wato bidayati zaman, daga cikin suna kiran wayannan matan da'iyat, wato masu wa'azi. Fazalika, sai wato shi babban malami Albani, kaji wannan Malam Jalo ya ce fazalika minal umurul muhdasati, wannan yana daga cikin al'amura fararru, allati lam takun fi ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda bata kasance ba wannan bid'a a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wala fi ahadin salafus salih, haka kuma a lokacin salafus salih ba a yi irin wannan ba. Jama'a, ko iyalin muka tsaya an samu hujja ko ba a samu? To a gaba mun gane ko a ya yi bayani da yawa wanda yake ya kawo bayani, ya ce kai fala, in ji Sheikh Albani, ya ce don me isa ba zan ce a'a ba akan mata masu wa'azi, na ce bid'a ce, wanda biyu sallallahu alaihi wasallam kala fi salatul jama'a fil masjidi wa biyutuhunna khairul lahunna. Annabi sallallahu ya ce ku zauna a gida shi fa alkhairi, ya wani zai zo ya ce su fita na fita tasa? Dan haka ya ce kai fala. Mun gane ko? Fa in kana al'amru hakaza fi salati allati wato tadarru mar'atul muslima an tanzima fiha min al'adabi wal hashmati ma la tufsilu minhu karijaha, fa kaifa yakunu al-ilmu fil buyuti aula lahunna? Mun ga fa kaifa la yakunu al-ilmu fil buyuti aula lahunna. Malam ya ce fa idza kana al-amru hakaza fi salati, idan al'amari haka ya kasance, wa biyutuhunna khairul lahunna, in al'amarin haka ya kasance, zaɓin da Annabi sallallahu alaihi yake ci haka ya kasance, ya ce to fa kaifa la yakunu al-ilm fil buyuti aula lahunna, to ya za a ce ilimi ma ba zai zama ya fi cancanta gidajensu ba? In sallah an ce wa biyutuhunna khairul lahunna, to yaya ilimi kuma za a ce a waje shi yafi? Su ma a gidaje shi yafi kenan, tunda sallah ai gaban ilimi take, ma'ana ita ce ibadar da babba ce, babu kamar ta bayan tauhidi. To malam abin da ya faɗa kenan. To a ƙarshe sai Imam Al-Albani a wannan ne a sharhi na wancan hadisi sai ce sun mar'aitu hadhihi al-mudasa qad ta'addadat, ya ce sannan na ga wannan bid'a ta yawaita ila ba'd al-bilad al-ukhra, hatta fada wasu garuruwan ka Umman, kaman Umman masalan. Sai ce nas'alillah salama min kulli bid'atin muhdasa. Yace muna neman, muna roƙon Allah, Allah ya amintar da mu, Allah ya tsere da mu daga duk wata bid'a farara. Kenan a gun Imam Al-Albani fitar mata dan wa'azi menene? Menene jama'a? Sannan babban malami Sheikh Saleh Munjid yana na rayi, lokacin da aka tambaye shi shin ya halatta mata su ringa fita wa'azi, a cikin bayanai da yayi sai ya ce wa qad su'ila ash-Shaykh Albani, an tambayi Sheikh Albani rahimahullahu an hukumi khurujul mar'ati lid-da'wati kama yaf'aluhu rijal tabligh. Yace an tambaye shi game da mace wacce take fita dan da'awa kamar yadda wasu mazaje wanda suke kiran kansu wato 'yan da'awa ko masu isarwa, haisu yukhrijuna mustahibina nisa'ahum ma'ahum, wanda suna tafi tare da matansu. Kaga wannan ma da matan nasu. Sai ya ce me? Sai Imam Albani ya ce hazihi bil haqiqa bid'atun ukhra, ya ce wannan bisa haƙiƙa wata bid'a ce sabuwa, wata bid'a ce daban, ma kunna nasma'uha min qabl, mu ba mu taɓa jin wannan ba gabanin wannan magana. Ala ya alamu haula'i anna Allah azza wa jalla anzala ayatan, shin wa'annan masu cewa mata su fita dan da'awa ba su san Allah subhanahu wata'ala ya saukar da aya fil Qur'ani sarihatan a bayyane? Faqala ta'ala mukhadiban nisa al-umma fi ashkhas nisa'in nabi sallallahu alaihi wasallam wa qarna fi biyutikunna, karanta Allah.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
To Imam Albani sai kafa wannan dalili, ya ce ai Ubangiji ya ce wa Fi biyutikunna wala tabarrujna tabarrujul jahiliyyatul ula. Ku tabbata a gidajen ku, ai istaqararna, ku tabbata, ai uskunna, ku zauna, ai la takhrujna min biyutikunna, wa idza karastunna li hajatin la budda lakunna minha, wato in kun fita dan wata buƙata, fala tabarrujna tabarrujul jahiliyyatul ula. Kun gane ko? Sannan ala ya alam haula'i, Imam Albani bai gaba ba, sai ce shin wa'annan masu cewa mata su ta da'awa ban sani ba, ban san kaular Nabi sallallahu alaihi wasallam inda ya ce la tamna'u nisa'akum almasajid? Shi wannan ruwaya ya kawo, kar ku hana matan ku masallatai, amma sai ya ce ruwaya Abu Dawud kenan, sai ya ce wai wa biyutuhunna khairun lahunna, amma su zauna a gida ya fi musu. Bal kai ya ce ba ma wannan ba, ai akwai magana da uwar mu'minai, Allah ya ƙara yadda a gare ta, tai wannan magana da bagardama ce, bai kamata ma wani a yanzu ya ce wai a ringa fita mata su fita ba. Ya ce qalat Aisha radiyallahu anha: law anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ra'a ma ahdathatin nisa, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye a duniyan nan ya ga abin da mata suka farar na bid'a da kyale-kyale, lamana ahunnal masjida, wallahi da ya hana su zuwa masallacin, kama muni nisa'u bani Isra'ila, kamar yadda aka hana matan bani Isra'ila. To in a wancan lokaci na zamanin Aisha, Allah ya kare da a gare ta, ta ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga abin da ke faruwa, da ya hana mata fitowa ma gida zuwa masallaci. Domin babin aula a wannan zamanin a ce kada mata su fita, haka ne ko ba haka ba? To wannan hujja ce ko ba hujja ba ce? Mun gane? Sai ya ce wa khairun nasu hum ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mafifita alkhairin mutane su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wal a'immatul a'lam, bada'an bi Abi Hanifa wa tarbi'an bi Imam sunna Ahmad bin Hanbal. Hal kana nisa'u ha'ula'i al-a'imma yakarijna ma'a azwajihinna al-ulama al-a'immatin fi sabili da'wati? Yace to wa'annan da sahabbai da manya-manyan shugabanni na addini, hal kana nisa'u haula'i, matan waɗannan al'umma, wannan shugabannin sun kasance suna fita, tunda malaman su manyan malamai ne, suna fita da su? Sai ya ce la summa la. Ya ce a'a. Ya ce summa la, summa la, sau uku ya ce musu fita ba. In ji wa? In ji Albani. Sannan an tambayi a Sheikh Allama Muqbil bin Hadi Alwadi'i rahimahullah an imra'atin dala ɗuluba minha ilqa'ul muhadara lirrijali, fa ajaba fi kitabihi, sai ya ba da ansa a littafinsa Qam'ul Ma'ani, juz'i na biyu, shafi na 580. Qam'ul Mu'anid, Qam'ul Mu'anid, juz'i na nawa? Na biyu, shafi na nawa? Na 580. Cewa tambaya akai, shin mace na iya zuwa ta rubuta muhadara ta gabatar gaban mazaje, kamar yadda wannan mata ta zo ta tsaya gaban su wa'annan dattijai take bayani? Ai duk ɗaya ne ko? Sai ya ce law ɗuliba minha an tulki muhadaratan lirrijali fala taf'al. In wani ne mai ta zo gaban mutane ta yi magana, kar ta aikata. Fa innal mar'ata auratun kama yaqulu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, domin ita mace al'aura ce kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, wato fi Jami'i Tirmidhi min hadith Ibn Mas'ud: al mar'ata auratun, mace al'aura ce, fa iza kharajat istashrafaha ash-shaytan, tana fita sai shaytan ya zo, shine zai daga ta a gaban ta. Ko me ka gano, in mummuna ce ma sai nuna ma kyakkyawa ce. Mun gane ko? Sai ce wa yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: wa idza sa'altumuhunna mata'an.
وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wai za su ma'a sa'altumuhunna mata'an, in za ku tambayi matan Annabi sallallahu alaihi wasallam wato kayan ku da kuka aje, fas'aluhunna, ku tambaye su, min wara'i hijabin, zalikum adharu.
ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهم.
To wannan fa su ne iyayen muminai wanda babu aure tsakanin su, aka ce in za ku tambaye su wani abu, Ku tambaye su ta bayan hijabi. Ashe min babil aula matar da take ba muharramarka ba, ita ce ma ya kamata ka sa babban hijabi. Tun da mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da hijabi ko ba hijabi, ai baka isa ka aure su ba. Amma duk da aka ce ka tambaye su ta bayan hijabi ko mala ya kafa hujja. Sannan kuma ya ce bayan wannan ya za ta zo gaban mazaje tana maganganu bayan Ubangiji ya ce wala taqda'ana bil qawl wala
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
To kun ga a nan wato ya ce wala taqda'ana bil qawli fayadma'a Eh, wala taqda'ana ko bil qawli, kar ku kankan, kada ku ringa kankan da magana.
ولا تخضعن.
In za ku yi magana ku ringa magana ƙasa ƙasa kaman rangwada rangwada. Fa yadma allazi fi qalbihi maradun. Wannan shine malamai suka ce maradu sha'awa ko akwai maradu shubha. Wa yaqulu wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma
ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Mala ya kafa dalilin da wannan. Sannan kuma ici manzan Allah sallallahu ya ce ma taraktu fitnatan ba'di adarru ala rijali minan nisa. Yace mata fitina ne. Wannan wato sai ya ce summa hiya nafsuha, ya ce sannan ita mace kan kanta, wa in kana da'iyatin, ko da mai wa'azi ce, fa hiya laysa bi ma'sumata, ita ba masumiya bace. Faqad da kala albala'u ala qasawusati, bala'i ya shiga akan fasto fasto na kiristoci, wa ala ruhban, ya shiga akan maluma fada wannan na Yahudawa, wa rahibat, da mata waɗanda suka keɓe kansu in ma a kiristanci ko a yahudanci, bisababin iktila cikinsu aka samu mazinata, aka samu 'yan luwaɗi, aka samu 'yan maɗugo da sunan du'at, ai masu wa'azi, saboda haɗuwa da suke. To sai ya ce shi malam ya ce don haka ba za a yi haka ba. Sannan shi ma Sheikh Usaimin lokacin da aka yi masa tambaya inda aka ce yaya mace kaifa tad'u almar'a banatu jinsiha ila tamassiki bi hadha din, yaya mace za ta iya kirawo jinsin ta mata yadda za su yi riko ga addini? Mun gane wahal al-afdalu an yasma'na fi buyuti ba'dihinna aw fil masjid, shin su haɗu a gidan ɗayansu ko su je masallaci su taru? Sai ce allazi arani, abin da nake gani, annan nisa'a yumkinuhunna da'awa ila Allah karrijal, zai iya yiwa su yi wa'azi a cikin mata kamar maza, lakin nazaran likaunil mar'atu la yatayassar laha al-khuruj kama yatayassaru lirrajul. Sai dai kuma mace kasancewar ta mace ba zai yi ta ringa fita kamar yadda namiji ke fita ba. Fa innaha la tusawihi min kulli wajhin, ba ta daidai da namiji ta kowace fuska, wanda zai iya fita yi wa'azi a koda yaushe. Walakin sai dai hazihil madaris, ga makarantu nan, wa hazihil kulliyat, ga kwaleji kwaleji nan, allati tadummu adadan minan nisa, wanda take hada mataye da yawa, yumkinu an takuna mujalatin lid'awati ila Allah fi ma bainan nisa. In kun je a cikin makarantar ku ba laifi. Dama da yawa sun ɗauka wai abin da aka ce mata ba za su fita da awa ba, wai ana nufin wai ba za su nemi ilimi ba. Ba haka ake nufi ba. Mata za su tafi neman ilimi kuma dole ne su tsare, amma mace ta fita da ce sunanta wato ita mai da'awa ce, shine aka ce bid'a ne. Sannan an tambayi wato wani malami wanda yake babban malami ne na Yaman, yana cikin malamai na sunna, a Sheikh Yahya bin Ali Al-Hajuri, akwai littattafansa da yawa. Aka ce ma hukumu khurujul mar'ati lid-da'wati ila Allah, menene hukuncin fitar mata ko mace dan da'awa?
Malamin sai ya fara kawo ayoyi, sai ya fara zuba hujjoji tukun kafin ya ba da ansa. Ya ce Ubangiji ya ce wa karna fi biyu tukun na wala tabarrujna tabarrujul jahiliyatul ula. Sai yake cewa Imamu Alusi ya ce amarahunna a radiyallahu anhunna bi mulazamati albiyut, wato Allah ya umarce su su lazumci gidaje, wa huwa amrun madalubun min sa'irin nisa. Yace ba matan Annabi sun su kadai ba, duk sauran mata ma zaman gida ya shine wajibi akan mata, sai dai su fita da larura, da'awa kuma ba ta ciki. ثم استدل بحديث ابن مسعود: المرأة عورة فإذا خرجت استشرفها الشيطان. Sannan kuma haka sai da ya kawo, na takaita ne, da ya kawo hujjojin sai ya ce wa man samma, ya ce to dan haka daga nan fa inna hazal am lam yantashir bayna nisa'i salaf, mata su ce za su fita da awa bai yaɗa a cikin matan salaf salih ba, ridwanullahi alaihim, Allah ya kare da gare su. Fala ummahatul mu'minin, ballantana iyayen mu'minai wanda da'ima a cikin gida suke, wala man ba'dahum, wala man ba'dahum, haka wanda suke wala man ba'dahum, wanda haka kuma wanda suke bayan su, lam yakunna ko yarhalna ma'a awliyaihinna, ba su kasance suna tafiya tare da waliyansu ba, au azwajihinna li muhadaratin nisa'i, ce sun je wa mata muhadara, mai gida zo ka raka ni. Magabata ba su yi haka ba. Kamar yadda mala ya ce a wa kana nisa'u a ya kunna lin nabi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da akwai fakihai a cikin mata suna karantuwa, abinda suke cewa ij'al lana yawman min nafsika ya Rasulullah, ka sa mana rana ka zo ka karantar da mu. Mun gane ko? Dan haka wa min al-jadir mutabatu sallallahu alaihi wasallam fi zalika min wara'i hijabi, wato shine abin da dai ya zama wajibi mai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta bayan hijabi, bima la fitnata fihi ala jinsaini, ta yanda ba za a samu fitina akan maza da matan ba. Mun gane ko? A malam ya ce wala qad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kudubu rijala, ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mazaje huɗu ba, summa ya'izun nisaa, yana wa mata wa'azi, wa fihinna afqahun nisa, a cikin su akwai matan da suka fi kowa fiqh kamar na Aisha, Allah ya kare da a gare ta, wanda aka ce rubu'in shari'a tana gurinta fi zamani wa ila yawmina hadha, wa hum ummul mu'minina, wa hiya ummul mu'minin, ita ce uwar mu'minin Aisha radiyallahu anha. Lam ya amurha Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da babbar faqiha ce, malamar hadisi ce, ma ta ce alqur'ani ce, lam ya amurha sallallahu alaihi wasallam an takussa nisaa bi da'awati, bai ce je kike wa mata wa'azi ba, wala amaraha wa amsalaha bizalika Siddiq radiyallahu anhu, haka ma Abubakar Siddiq bai umarni da wannan ba, wa gairuhu an takhrija ila alqaba'il mujawara, a ce ta fita zuwa kabilu, wala buldanin maftuha. A lokacin an yi futuhat ko? Ai akwai jahilai a garuruwa, garuruwa da aka ci da yaƙi, matan suna da ilimi. To amma kula fa aure ba su ce da suna na Aisha Allah ya kare da manyan matan ku tafi ku je ku yi wa'azi ba. Ba su ce haka ba, mazaje ake turawa. Mun gane ko? A fatu balligin nisa ma alimat minan sunna, ma alimatu minan sunna, ta a ce su je ta je ta wa'azi na abin da ta sani daga sunna, ma fi tilkal amakin minan nisa'i jahilat, tare da a wannan gurare da aka yi futuhat akwai jahilai mata, amma ba ce mata su je su yi musu wa'azi ba. Wa kanat Nana Aisha ta kasance man ataha Allah, wato ainihin ita abin nan Aisha Allah ya kare da, kuma abin nan kani ne ga Abdullahi bin Zubair da kuma mutanen garin da aka zo aka tar da su, matan su ma sa iya fita su haɗu da wayannan matan a tafi wa'azi. Abin da ya ce sai ce kurujul mar'ati wa safruha lid-da'wati walau ma'a wato muharrami amrun muhdas, wato amrun muhdas aidan. Yace mace ta fita tare da muharraminta al'amari ne na bid'a, la ya'rif la yu'raf an salafi hadhihi al-umma, la yu'raf, ba a san wannan al'amari ba, an salafi hadhihi al-umma, daga ainihin marigayenmu salafus salih na wannan al'umma, Wa huwa khilafu ma umirat bihi almar'a, ya saba abin da aka umarci mace da shi min abin nan, wato na daga tabbata ta cikin gida. Mun gane ko? Wallazi yukhsha min zalika anna alqarara fil baiti wa adamul khuruji illa li hajatin yakunu fatahan li babi sharri. Wato wa huwa khilafu ma umirat bihi almar'a min alqarar fil bait ko? Yana daga cikin abin da aka, wato ya saba mace ta fita da'awa. To wa huwa khilafu ma umirat bihi almar'a min alqarar fil bait, sabanin abin da aka umarci mace ne na daga tabbata a gida, kamar da aka ce wa karna fi buyutikunna wala tabarrujna tabarrujal jahiliyatul ula wa adamul khuruji illa lahajati. Kun gane ko? A wallazi yuksha min zalika, abin da ake wato tsoro daga wannan, an ya kuna fatahan libabi sharri, fitar mata kawai. Amaryar nan ta kakar makalla ya shekara 18 ɗin nan, hafizan nan, masaniyar hadisan nan, to akwai da awa a Zamfara, za ka bata tafi? Malai ce ba za ta je ba. Saboda me? Wannan sai i zamo sababan an ya kuna fatahan libabi sharri, sai ya zamo budewa ne ga wata ƙofar sharri. La ya alamu illallah ma yu'addi ilayhi, Allah kaɗai ya san wannan sharrin. In mata suna fita suna mukalada, abin da zai kai wa kaifa yakunu iglaquhu, da yadda za a iya rufe ma wannan masifa. Tunda kun ga abin nan, irin mata da iyat wanda suke fita su yi wa'azi, kun ga sun shiga cikin Yahud sun bata al'amarin, sun shiga cikin Nasara, ko ga can malam ya kawo ko al-Muqbili cewa duka sanadiyar irin wannan. Haka ma za ka ga a yanzu ana ta sawa a social media da sauransu cewa irin wannan matan wanda ba sa aure ko kuma suna da auren ma amma suna tafiya tare da fastoci da waye, sai a ringa samun ainihin barna a ciki. To mu ma shine ake so a kawo mana cikin addini. Allah ka tsare mu. To a ƙarshe, wa qad ila Sheikh Albani, shi dai wannan malamin ya kuma cewa an tambayi Sheikh Albani an hukum khurujul mar'ati lid da'wati kama yaf'alu rijal at-tabligh haythu yakhrujuna mustahibina nisa'ahum ma'ahum, fa ajaba hadhihi fil haqiqa. Wancan dai fito ya ɗauko, ya ce wannan a cikin haƙiƙa bid'atun ukhra, wata bid'a ce daban, ma kunna nasma'uha min qabl. Sai ya kawo hujjoji da shi Imam Albani ya kawo. Sannan waɗannan 'yan uwa musulmi da wasu maluma waɗanda suke na sunna da yawa, wanda wannan lokaci ba zai bar mu ba, duka sun nuna wannan al'amarin bid'a ne. Mun gane ko? To don haka menene halayen da iyayen mu'mini suka kasance bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wato bayan rasuwarsa, kamar yadda wato malama suka ce, ba da wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, a mun gane ko? A lazimat Aisha wato hujjarata, Aisha da kuma kishiyoyinta sai suka lazimci ɗakunansu. A babban malami Hafiz Ibn Hajar yana cewa wato wa matan Nabiyu sallallahu alaihi wasallam wal nahu 18 ama, lokacin da Annabi sallallahu alaihi ya rasu tana da shekara kamar 18. Wa qad hafizat alaihi shay'an kasira, ta haddace abubuwa da yawa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ashat ba'dahu qariban min 50 sana, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ta rayu wajen shekara 50. Fa aksaran nasu al-akhdh anha wa naqalu anha min al-ahkami wal adabi shay'an kasira, da yawa mutane sun sami ilimi da yawa daga Nana Aisha, hatta kila inna rubu'a ahkami shari'a, har sai da aka ce rubu'i na hukunce-hukuncen shari'a manqulatin anha radiyallahu anha, an cirato daga gare ta. Duk waɗannan wa kullu hadha min wara'i hijabi liqauli Allah Tabaraka wa ta'ala wa idza sa'altumuhunna, kamar da ka karanta. Wato duk abin da ake ana lura da wannan aya ta Annabi sallallahu alaihi wanda Allah ya ce a tsare darajar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Ubangiji ya ce wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijabin.
Zalikum adharu liqulubikum wa qulubihinna wa ma kana lakum an tu'zu rasulallahi, bai kamata ku cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada, kuma ba za ku auri matansa ba har abada. Inna zalika kana inda Allahi azima. Inna zalikum kana inda Allahi azima. Wato inda wannan abun a ce ku cutar da shi ko ku je ku auka cikin gidansa ko ku auri matansa, to inna zalikum kana inda Allahi azima. To dan haka a Nana Aisha, Allah ya kare da gare ta, ce a cikin gidan ma, cikin gidan ma bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce kuntu adkhulu baiti allazi fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na kasance ina shiga ɗakina wanda a ciki aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa inni wadi'un saubi, a lokacin ma ba sai na sa hijabi ba tunda a cikin gida nake, wa aqulu inna ma huwa zawji wa abi, ina ce ai wannan mijina ne, wannan babana ne. Falamma dufina Umar, lokacin da aka binne Umar radiyallahu anhu ma'ahu, fa wallahi ma dakaltu illa wa ana mushaddidatan alayya siyabi haya'an min Umar. Tace tun da aka sa Sayyidina Umar, Allah ya kare da, tare da kabari ne, baya raye a lokacin, tace wallahi ban taba shiga ba sai da tufafi daura a kaina, hijabi cikakke, saboda ina jin kunyar wannan ba muharrami na ba. To yanzu wa'annan bayan Allah, yan uwa musulmi, menene abun koyi su a gare mu? Shine mu zauna, wato mu karantar da matanmu su lazumci gidajensu, ba su fita suna waɗari a cikin motoci ba. Sannan Nana Aisha, Allah ya kare da gare ta, kamar abin da Imam Zahabi ya faɗa, za ku ji suna ce ai Nana Aisha, Allah ya kare da, ta je yaƙi, ta tafi Jamal, wannan matsala ta sahabbai da ta faru. Sai Imam Zahabi yake cewa wala raiba anna Aisha radiyallahu anha nadimat nadamatan kulliya ala masiriha ila al-Basra wa huduriha yawm al-Jamal. Nana Aisha, Allah ya kare da a gare ta, wato ainihin ta yi nadama, nadama mai tsanani akan zuwa Basra da ta yi a yanayi na matsaloli da aka samu da kuma ranar Jamal, wannan fitina ta lokacin Sayyidina Usman, Allah ya kare da a gare shi. Mun gane ko? A wa ma zanat anna al-amra yablughu ma balaga, a zatanta al'amarin ba zai kai inda ya kai haka ba a wannan lokaci. To a ƙarshe, yan uwa musulmi, wato ita kuma Ummul Mu'minin Sauda, Allah ya kare da a gare ta, aka ce da ita lima la tahjina wa la ta'tamirina kama yaf'ala akhawatiki? To ke yaya ke ba za ki fita haji, ki fita umra ba kamar yadda yan uwanki suke faɗa? Fa kala, sai ta ce kad hajjatu, ai na yi aikin haji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tamartu, na yi umra tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gane ko? Sai rawi din ya ce, mun gane ko, kamar yadda abin nan shi Imam Qurtubi ya ka a tafsirinsa, ya ce fa wallahi, fa wallahi ma kharajat min babi hujratiha hatta ukhrijat janazatuha. Wallahi tun da ta shiga ko me sai dai aka mata, ba ta fita daga ɗakin ta ba sai dai ga wata aka fito shi. Na Sauda, Allah ya kare ta gare ta. To jama'a, akiran wato waɗannan abubuwa gaba ɗayansu, idan da za mu ɗau abin da Nana Aisha, Allah ya kare ta a gare ta, ta faɗa, wanda yana cikin Sahih Bukhari, yake cewa law anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ra'a ma ahdathatin nisa'u lamana'ahunna al-masjid kama muni'at nisa'u bani Isra'il. Yau da za a ce manzon Allah sallallahu alaihi ya ga abin da mata suka fara na kyale-kyale da rashin kamewa a wancan lokaci ba, lamana ahunnal masjid, wallahi da ya hana zuwa masallaci ma, ballantana da awa ko agaji ko na abu, kama muni'at nisa'u bani Isra'il, kamar yadda matan Banu Isra'ila ma da suka fara tambadewa aka hana su wannan abin. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim su suka rawaito hadisin nan. Saboda haka wato waɗannan abubuwa a abin nan wajibi ne mu fahimce su kuma mu gane kan cewa waɗannan abubuwa, wa karna fi biyutikunna wala tabarrujna tabarrujal jahiliyatul ula, almar'atu auratun fa idza kharajat istashrafa ash-shaytan, sannan la tamna'u nisa'akum al-masajid, amma wa biyutuhunna khairul lahunna. Sannan kuma innal mar'ata tuqbilu fi surati shaytan, Wa tudbiru fi surati shaytan, fa idza ra'a ahadukum imra'atan fa a'jabathu ko falyati ahlahu, fa inna zalika yaruddu ma fi nafsi. Yace mace in ta fito tana fuskantowa ne a surar shedan, ma'ana shedan yana ƙayata ta ta jawo hankalin mutane wajen fitina. Sannan tana juyawa, in baya ma ta juya, tana juyawa a surar shedan. Saboda haka in ɗayan ku ya ga wata mace wacce ta ba sha'awa, ya je gun iyalinsa, domin wannan zai maida abin da ke cikin zuciyarsa. Allah ka tsare mu. Sannan Imamun Nawawi wato ya yi bayani akan wannan bayani, a kuma yana nuna cewa kada mace ta raina kanta ce ita tsohuwa ce, tana iya fita. Domin akwai wata kalma ta Larabawa suna cewa likulli saƙiɗin laƙiɗin, duk abin da ka jefar to wani zai zo ya tsinta. Yanzu a ƙasar halin da muke ciki yanzu, wani zai jefar da tsohuwar rariya, ya tsinci tsohon kwano, tsohon waye, tsohon ayon, tsohon waye, yan gwangwan kuma sai su ce su sun samu abu ko? Duk abin da ka jefar kuma akwai wanda zai zo ya tsinta. To tsohuwar da kake gani tsohuwa ce, to in ta yi wata kwalliyar wani tsohon sai ce ya samu budurwa ko? Shi yasa ya can ake cewa wa an yastafifunna khairu lahunna. Duk da an ce ba laifi su ajiye hijabin, amma ba su kame din su sa hijabin ya fi alkhairi. Wata rana Imam Shafi kawai ya fito sai ga wani tsoho yana sumbata wata tsohuwa, duka sun kai shekara 80. Sai kawai ya ce likulli saƙiɗa laƙiɗa, haka ya faɗa. Ya ce kai, duk wata aba da aka jefar za ka samu kuma rai da za ta tsince ta. To Allah ya kiyaye. An ce a lokacin ma ya zauna akan hukunce-hukunce na mata, inda da ya ba da fatawar mace ba ta sa sai ta sa hijabi ba, sai ya ɗauko sashen ɗaya ayar cewa su kame shi ya fi alkhairi, ya tsananta a kai. To sannan a maganar shi wancan Sheikh Muqbil wanda yake cewa wato shigar mata cikin da'awa a cikin Yahud da Nasara ta ɓata Yahud da Nasara. Sannan hukuncin muryar mace, Malam Ibrahim Jalo Jawo, wanda da shi za mu rufe, ya ce ba al'aura ba ce, saboda haka ba laifi ta zo gaban mutane ta yi magana. To amma abin da bai gane ba shine in ba al'aura ba ce amma fitina ce. Mun gane wa ya faɗi wannan? Malama da yawa sun faɗa, amma akwai a Sheikh Allama Muqbil bin Hadi Alwadi rahimahullah, ya ce sautul mar'ati idza raqaqathu yuqalu fihi fitna. Yace sautin mace idan ta tausasa shi ana cewa fitina, wala yuqalu fihi auratu. Ko zaƙin muryar mace ba za a ce al'aura ba ce, amma za a ce fitina ce. To me ai fitina ba gudu ce ko? To sai aka ce li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu al-mar'atu auratun fa idza kharajat istashrafaha ash-shaytan. Mace al'aura ce, in ta fito shedan shine zai wato yi mata jagoranci, ya daga ta, ya kyalkyala ta yadda za ta jawo hankalin mutane. To kun ga a wannan hadisi al-mar'atu auratu, mace al'aura ce. To gaba ɗayan ta al'aura ce kenan ko? To muryar ta ba ta ta bace, fuskar ta ba ta ta bace, gashin ta ba nata ba ne, ƙirjin ta ba nata ba ne, komai nata da zai ja hankalinka mace ce al'aura ce. Amma sai ice ba za a ce al'aura ba ce, za a ce fitina ce. To Malam Jalo, muryar mace ba al'aura ba ce amma fitina ce. Ba fitina kuma ita ce ta halakar da Banu Isra'ila. Kuma malam ya ce Ubangiji ya ce wala tad'ana bil qawli fa yadma allazi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. To a ƙarshe ɗan uwa musulmi, Nana Aisha Allah ya ƙara da a gare ta tace law anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'a ma ahdasa nisa'u lamana'ahunna al-masjida kama muni'at nisa'u bani Isra'il. Wannan hadisi da shi zai rufe cewa inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga abin da mata suka fara a wannan zamanin, da ya hana mata fitowa masallaci wanda ya umarta kar a hana su. Amma zama ko a lokaci ce kar la tamna'u Ima Allahi masajidallahi wa biyutuhunna khairul lahunna, ko? Duk da haka a wancan lokaci ya ce kar ku hana su, amma su zauna a gida. Yace to da yanzu ne ya gani zai ce kan ma ku fito, kama muni'at nisa'u bani Isra'il. Saboda haka yan uwa musulmi, wannan mukala mun yi ta ne dan mu nuna cewa ƙungiyar Izala ba ta da yawu akan fitar mata dan da'awa, ba ta da yawu akan mata su agaji, lura da waɗannan nusus na shari'a. Saboda haka ya ku Ahlus sunna, kar ku bar matan ku suna fita da'awa, kar ku bar matan ku suna agaji, kar ku bar matan ku suna mukalada da mazaje. Domin me? Saboda kun ga malamai suka ce ita mai da'awar ba ma'asumiya ba ce, kuma irin wannan da'awar haka Yahud da Nasara suka auka cikinta, ƙarshe alfasha ta fada cikinsu suka lalace. Allah ka tsare mu. Don haka yan uwa musulmi, a nan zan ce duk inda aka ji kuskure daga gare ni ne, Allah ka yafe mana. Inda aka ji daidai, dacewa ce daga Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsare mana addininmu, ya tsare mana aƙidanmu, ya tsare mana addininmu, ya tsare mana ƙasanmu, ya tsare mana zuriyarmu, ya ɗaukaka tauhidi akan shirka, ya ɗaukaka musulunci akan kafirci, ya ɗaukaka ainihin sunna akan bid'a. Allah ka tsare mana addininmu, Allah ka haɗa kan musulmi akan kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwanmu waɗanda suke headquarter a yanzu Jos suke gabatar da wato muhadarori akan likitanci, yanda matasanmu likitoci za su dinga ba da gudunmawa a cikin al'umma musulmi a faɗin duniya nan, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya musu albarka. Shi malam da ya sanya wannan muhadara tasu, Allah Ubangiji ya saka mishi da alkhairi da shi da mataimakansa matakin ƙasa, jihohi da rassa. Sannan kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala duk inda Ahlus sunna yake, Allah ya hana shi faɗawa cikin ruɗin 'yan ruɗu. Allah ka tabbatar da mu akan haɗin kai na gaskiya bisa bin Alƙur'ani da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A nan zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.